Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu, da fatan kuna lafiya. So masha Allah, alhamdulillah ala kulli halin. Kamar yadda na ce, insha Allahu ta'ala yau zan mana bidiyo akan application da ya kamata mu yi amfani da su gurin gabatar da karatunmu na academy ɗin mu class 3 insha Allahu ta'ala. Da wannan nake ƙara jan hankali duk wanda ya san bai yi registration ba, so ya yi ƙoƙari ya yi domin ya fahimci menene DEX trading da kuma inda zai je ya dinga nemo tokens a cikin sauƙi kuma ya siya ya siyar, musamman masu low market cap wanda ake ƙyanƙyasar su tun a farko. Za ka yi binciken ka iya bincike kan token ya zo, kafin ma token ya zo DEX Screener kai ka riga ka samu 3x, 5x, 10x, ka wuce gurin. So wannan shine, Allah ya bamu sa'a. Na farko yanzu za mu fara mu shiga Play Store kamar yadda kuke gani. Su ne application ɗin da za mu dinga trade da su, an gane ko, da kuma shiga domin mu yi bincike akan duk wani token da ya kamata mu hau. So ga mu a Play Store. Application na farko za mu yi searching, ana ce mata Mises Browser, an gane ko? Mises Browser. So ita za mu ɗauko. So kamar yadda kuke gani, ga shi nan ta fito. Kun ganta? Okay, sorry. Mises Browser. Okay, ta fito. So ga ta nan kamar yadda kuke gani. So masha Allah, sai mu taɓa. So ita za mu yi downloading, ni already ina da ita. Ina nuna muku ne yadda za ku shiga ku ɗauko ta. So ga ta nan, za ta fita da logon ta da komai, kun ganta? So ita za ku ɗauko. A application ɗinmu na farko kenan. Application ɗinmu na biyu za mu yi amfani da Jupiter Wallet. Kun ganta nan, Jupiter Mobile ɗin nan. So ita za mu dinga trade da ita saboda tana da saurin transaction, sannan ba ta da hayaniya, sannan ba a jan gas fee. Ko da jalinka bai wuce na $10 ba, za ta taimake ka gurin yin trade da siya da siyarwa cikin sauƙi. Kun ganta, shine application na biyu. So application ɗinmu na uku akwai wanda ake ce mashi ab.ai. abe.ai. Kun ganta nan. Shine application ɗinmu na uku. An gane ko? So ga shi ita ma za ta buɗe da logon ta kamar yadda muke gani. So kun ganta, abe.ai, gashi nan Web3. So zan yi update nawa ma, tana buƙatan update. So sai wanne? Sai wanne kuma muke buƙata? Akwai, za mu shiga cikin Mises Browser ɗinmu domin in nuna mana, an gane ko? So idan ka shiga cikin Mises Browser ɗinka akwai pump.fun. Wannan gurin shi ake samun tokens tun daga earlier, ma'ana a matakin farko. Kuma in dai ka iya bincike da analysis wanda yake a karatunmu da a class za mu koyar da wannan cikin sauƙi. Wayannan application ɗin nake nuna mana, ga Jupiter nan ma akwai ta. An gane ko? So amma ba za mu yi amfani da wannan ba, za mu yi amfani da normal app ɗin. So nan sai muyi searching Axiom. An gane ko? Axiom. Ga ta nan kamar yadda kuke gani. So ita ma za ta fita. Shi ma ana samun token a gurin a earlier a mataki wanda yake zai taimake ka ka nemi token a gurin tun kafin ya je DEX Screener. So gaskiya an fi samun X6 kuma da token masu kyau a nan matakin farko. DEX Screener sai an fara tantancewa sannan a tura gurin. Su kuma daga nan mafi yawanci in suka fita gurin, so yau 90% ƙasa suke ba a sama ba, 10% ne suke ci gaba da tafiya. An gane ko? So network yana ɗan mun nauyi. So amma haka nan za mu lallaɓa muyi shi insha Allah. So zan bar Axiom ta nan. Bari mu shiga pump.fun ɗin nan. Bari mu buɗe shi ku ga yadda ciki yake. So finally kun ga yadda zai nuna muku. So Kamar yadda na faɗa, network yana bani issue. So a nan gurin za ku ga ana watso token. Wasu sababbi, wasu yanzu aka yi, wasu sun daɗe da sauransu. So kai ne za ka ɗauka sai ka je sai ka duba duk abubuwan da za ka duba. Idan ka ga ya cancanta ka siya sai ka siya. An gane ko? So ta nan ma ana kamo token daga earlier mataki. So wannan pump.fun ɗin so suna ƙoƙari sosai. So amma fa kamar yadda kuka sani, DEX trading. So ba wai kawai da ka zo ka ga sabon token shine za ka ɗauka ka siya ba. Yana da kyau ka bi matakai a hankali ka gama koyan duk wani analysis da su security issues kafin ka sa kuɗinka. Wannan shine shawari na farko. Crypto ana fara koya ne kafin a yi investing. Idan an koya an iya sai a yi investing. Wannan shine abin da kowa zai gaya ma inda yana ƙaunar ka ci gaba. So baya ga haka bari in je DEX Screener misali, in ɗauko contract address na wani token, misali in ce wannan alien ɗin, Alien Jack. Bari in ɗauki contract address CA ɗin shi sai in zo in yi pasting. So a cikin nan akwai hanyar da za ka duba coin. Idan har token ɗin mai kyau ne ta nan ma akan iya ganewa. Ga shi nan na taɓa zan yi searching. Sorry, idan ba ku gani sosai ba bari in sake sawa. An gane ko? Ta yanda na fi so komai zan yi in yi indicating. Yauwa, so ga shi an gane ko? Zan taɓa. Gashi nan na taɓa yana loading kamar yadda kuke gani. Kun gani? Yana loading yana tafiya. So za mu ɗan jira dan ya buɗe. So gashi muna jira kaɗan. Gashi nan yana loading. So gashi inda zai buɗo mana. An gane ko? Zai buɗe chart. Nan chart ɗin token ɗin ne, candlestick za su fito da komai da komai. Kamar yadda kuke gani. Kun gani chart ɗin token ɗin ne wannan. So ya fara tun daga how many K, bari mu gani. 50K, 10K, 25K, 25K. So ya fara tun daga wurin 5K token ɗin sai da ya je 10 million market cap. So amma wannan ba shi ba ne wai guarantee cewa dole in ka siye shi za ka samu riba. Indai yana da security issue za ka iya haƙura. An yi progress ɗin shi a Bonding.com. Ya fita daga Bonding.com an yi migrating ɗin shi. So nan in ka jawo chart ne wanda ake yi akan coin. Idan coin yana da kyau duk nan za ka ga chart a kai da sauransu. Wannan yana da matuƙar amfani. Mutane suna zuwa nan su yi chatting sosai. Ka ji inda suke faɗan feedback akan coin tun kafin ma ta fita daga Bonding.com. Shine in ka kama coin a mataki na farko, yana matakin presale. So za ka biyo wannan matakan. Ga wani ya ce "Buy the big, you see the setup, send it, could be crazy, hate, eat the fucking dips, more soul." Ga dai shi nan haka za ka ji inda mutane suke feedback a kai. Buy Alien Jack now or cry later. So ga wannan shi ma abin da ya faɗa. So token ɗin yayi performing sosai, ya ba da alkhairi. An gane ko? So yanzu muna bi ne a hankali ina nuna muku. So bayan ka shigo nan ga chart ga komai za ka iya kalla ko candlestick ɗinka da komai. Yaushe zai baka entry da sauransu. Nan ga shi dev ɗin yana ta yin buy, yana ta yin buy, yana ta yin buy. In kuka ga wannan alamun D ɗin mai green buy ne, an gane ko? So in ka ga kuma ja to sell ne, yana ta yin buy. So ga nan sai mu zo mu taɓa daidai nan gurin, daidai arrow nan inda na nuna mana. An gane ko? Daidai wannan sunan shi za ka taɓa. So bayan ka taɓa zai buɗa maka wallet ɗin. Da so nawa ya ƙirƙiri token, an gane ko? Ma'ana dev ɗin so nawa ya ƙirƙiri token, mamallakin token ɗin kenan wanda ya ƙirƙire ta. Kun gan shi nan. So nan sun nuna mana ya ƙirƙiri token ne sau ɗaya. Shine coin ɗin shi na farko. Yana da followers a pump.fun, yana da followers guda 43. So ga shi nan, ga coin ɗin nashi nan. Nan gefen balance za mu ga balance ɗin da yake da shi. An gane ko? Nan coin, yawan coin ɗin da ya ƙirƙira, creator reward, reward ɗin da ya samu gurin creating, nan followers ɗin shi a pump.fun. So kun ga nan bai da Solana ko ɗaya. A ƙa'ida ya kamata a ce yana da Solana. Available balance, ana buƙatan a ga balance kafin. So amma wannan duk ba zai zama laifi ba.
So ga nan gurin coin ɗin tana, yana da coin ɗin ya siya kamar yadda na faɗa. Ya siye ta gashi nan har na dala 2,000 da wani abu. An gane ko? So wannan which is very good tunda yana ta siya ya ƙi saidawa. So gashi ma bai da Solana gas fee, sai dai ya je ya turo ta wallet ɗin in zai yi transaction da shi. So kuma zai iya barin kayan shi har zuwa wani lokaci. Wannan yakan iya zama target na ka zo ka duba ka ga mutum yana da coin, ka saki jiki wai kai holding. A'a, akwai matakai da ake bi na searching. So wannan dai kenan, an gane ko? Ina nunnuna mana ne ta yanda za mu dinga biyowa da sauransu. So mun gama da wannan ɓangaren. Duk wani token haka za ka zo ka duba shi a nan. So kun ga ya ƙirƙiri coin sau ɗaya, gashi nan ga wallet ɗin shi da sauransu. In mun je ɓangaren security issues zan yi bayani a class in sha Allahu ta'ala. Wannan mun gama da ita. So ga Axiom. Za ka iya yin searching ɗinta kawai ka rubuta haka axion.trade.app, haka za ka rubuta ta kawai sai ka yi searching. To ta ciki ita ma ana samun coin daga earlier matakai. An gane ko? So gashi nan.